To mun shigo ta sabon shekara, Allah ya nuna mana kuma mun zo ƙarshen ta lafiya. Allah ya sauƙaƙe mana musibin da ke cikin wannan lokaci. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantsuwa da zamani cewa mutum fa yana cikin hasara sai wanda ya aikin alheri kuma ya yi wasiya da gaskiya da hankuri. To tunda mun shigo irin wannan zamani, yana da kyau kowa ya yi muhasaban kanshi, ya yi wa kanshi lissafi, mu ɗauki rayuwa rayuwa ta gaskiya. Kuma ƙasar nan haƙiƙanin gaskiya tana buƙatar addu'a fiye da yanda mafi yawan mutane suke tsammani. Addu'an da ƙasar nan take buƙata shine ko wannan tsit da ka ji na mutane suna cikin azaba, suna yi tsit, to shi kanshi azaba ne. Me yasa suka yi tsit? Domin da ba mai bakin magana. Ko akwai? Ba mai bakin magana. Mun yaudari kanmu, mun yi wa kanmu ƙarya, mun cuci kanmu. Saboda haka gashi kowa ya faɗa cikin musiba, ba mai iya cewa uffan, domin kowa shi jawo kanshi. Shine musibar da kuma tafi musiba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa la yazdadu zaman illa shidda. Wani zamani ba zai zo ba sai ya fi tsanani akan wanda yake bayan shi. To domin mutane ba sa ɗaukar ibra. Abu ɗaya ne kawai ke ɗauke wa mutane musiba da bala'i, shine ɗa'a da dawo Allah. To in ya zama kuma ana ci gaba, zamani sai ƙara lalacewa ake yi, sai ƙara lalacewa ake yi, ya kuma mutane ke neman sauƙin Allah? Kafin mu fara karatu, tun da dai duk lokacin wa'azi ne. Jiya mun je wa'azi, mun je mitin kai a Abuja. Bayan haka mun shiga masallaci, mun dawo wajen kusan magariba. To na ɗauki darussa da yawa, na gane wannan ƙasa tana buƙatan addu'a mai yawa da ikhlasi domin mu fita daga cikin ƙunci da bala'in da muke hangowa yake fuskantar wannan al'umma. Nan ko shugaban ƙasa ne, ko 'yan majalisu ne, ko waye, ba wani wanda ya san al'amarin da ke zuwa, babu shi. Na ɗaya dai ba wanda ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah kaɗai ya san gaibu, amma kuma me, ba mai iya harsashen abin da zai zo. Yanda abubuwa suka lalace. Mun je muna mitin game da zaman lafiya a cikin ƙasar nan. To daga maganan mutane za ka gama ba su san ma hanyar inda aka kama hanyar zaman lafiya ba. Kowace kabila, kowane addini yana zargin wani ba shi ba. Irin wannan da muke zama da muke Najeriya, in kana zargin wani ba kai ba, to ba yadda za a samu matsala. Mutumin da ya zo daga Middle Belt yana maganan cewa ana har yanzu wani tsari tsari ne da ke so a ƙwace musu ƙasa. An yi wani tsari ne ana so a ƙwace musu ƙasa, saboda haka shi yasa su ma suke faɗa. To har yanzu ba su fahimta ba cewa yake so ya ƙwace musu ƙasan, wa da wa suke magana, ba mu sani ba. An samu shi ma wani ɗan Ibo daga Ingila ma yake magana, ɗan IPOB, ya ce ni muna yan IPOB. Kun ga yan IPOB duk abin da suke yi, Turawa ba su ɗauke su 'yan ta'adda ba, domin har yanzu suna Turai, suna Ingila, suna komai, suna abubuwansu. Ko kamar misali ne a ce maka ga 'yan Boko Haram suna Qatar ko suna Saudi Arabia suna magana da ƙasa, za a yarda haka? To sai abubuwan nan na nan na ƙabilanci. Sannan kuma har yanzu ana tsammani matsalar da ke Najeriya maganar military, militarization of the political process. Za mu shiga Abuja, muka zo wani go-slow mai tsanani, ashe soja ne suka tare hanya. Me yasa suka tare hanya? Sun ce shugaban ƙasa ne zai wuce. Yadda muka ji labari cewa ma ba a Aso Rock yake kwana ba, a barikin soja yake kwana. Saboda ka tsare hanya ya wuce in zai tafi, in zai abun nan. Muna dawowa ga go-slow mai tsanani, motoci shine muna wucewa sai ga mata sojoji a gari Da suke ba da hannu mota ta wuce, shikenan motar mu ta gaba na wucewa. Kawai ita daga cikin matan nan kawai daga wucewa motan kawai sai ta ɗauki gora ta daki bayan gilasi ya fashe. To, na yi tunanin al'amarin nan ƙwarai da gaske. Na ɗaya, me ya kawo soja a cikin civilians ma har yana ba da hannun hanya? Shi soja an koya mishi ya kisa, ya yaƙi maƙiyi, amma a ba shi aikin ɗan sanda ba aikin shi ba ne. Duk wanda ya ɗauko soja ya ba shi aikin ɗan sanda ya cuci kanshi kuma ya cuci sojan, domin za su yi ɓarna. Najeriya tun daga cikin shekara 8 soja military, banda 'yan sanda, soja military an kashe musu naira tiriliyon 19. Tiriliyon 19. Wani wanda ya san sha'anin tattalin arzikin ƙasa ke gaya mu, ya ce da za a ba shi naira tiriliyon 1 kawai a Najeriya nan, zai yi abin da kowa zai san kuɗi ya shigo ƙasa. Ya ce ba wani abu ne, housing estate za ka je kowane wuri ka je kana housing estate, in kana gine-ginen gidaje ma'aikata su samu shiga, mai gini ya samu shiga, mai ƙarfe, mai siminti, mai kai mace ma mai abinci ma lebura sai ta sa an samu kuɗi. To ana kashe kuɗin a wani abu, ana mai da ƙasa militarized, soja, soja, soja. Nan nake muku magana cewa mun ji cikin 'yan siyasa wani yana cewa zai ƙara aiki a yaƙi, a yaƙi. Wai mutane suna tsammani wani ina goyon bayan marasa ɗa'a masu yaƙin mutane a daji, suna ganin kamar wai goyon bayan su ake yi. Ba goyon bayan su, goyon bayan kanmu muke yi. Waye zai iya yaƙi a cikin wannan? Ba na ɗaya kai me ka mallaka? Kuna tsammani yaƙi wasa ne? Kun ga Rasha, Rasha ba ƙasar da ta kai Rasha yawan girma a duniya, ba ƙasar da Rasha ta kai Rasha mai, duk abin da ake da shi na ma'adin Rasha na da shi, ba ta buƙatan komai, alkama komai tana da shi, amma ta shiga yaƙi ko? To yanzu sun fara kuka. Kuma ta shiga yaƙi da ƙasar Ukraine, an ƙara yaƙin? Shi yaƙi fa wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u ne, ba yawan sojoji ba ne, ba yawan ba ne, a'a. Kakka kullun yaƙi kashe su, kashe su, kana kashe su, kashe su, su ma suna kashe su, kashe su, to wa zai tsaya a tsayar da yaƙi? Ku je ku a jefa musu bam, su ma su zo su kashe mutane. Kashe su, kashe su, yanda kake ji a kashe su haka su ma suke ji me a kashe mu. Sannan wanda ya zo ya ce a'a ku tsaya, ku tsaya, wani ta'ifata ne minal mu'minina iqtatalu, suka ce a'a ba mu'minai ba ne. To yanzu ma an ce an kama wasu sun je haji, ko ba ka ku ji labari ba? A in mutum ba mu'mini ba ne zai je haji? A to mu'minai ne ake yaki. Ku tsaya a yi sulhu. Sannan mun shiga dajin nan, kai da kake cewa ka yi sulhu ka shiga? Ya za a yi mutumin da ya shiga ya sani hal yasawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Sai dai kawai kullum suna muguwar zato da mutum da wani abu dai ba sa tsayawa a samu mana maslaha. To gashi yanzu mun faɗa, ko president bai san abin da zai faru gobe, president bai sani ba. Shi ma maganan cire wannan abun an ingiza shi ne ya yi, domin lokacin da yake da basirar shi da ƙuriciyar shi da hankalin shi da ya kan shi ya yi article a jarida ya buga, ya ce cire tallafin mai cuta ne ga al'umma, cuta ne ga economy. Ya yi bayani da turanci mai kyau, shi ne ra'ayin shi. To me tura shi ya yi wannan abu? Shi yasa in shugabanni sun hau, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shugaba ya hau yana da mashawarta guda biyu, masu kiran shi zuwa ga alheri da masu kiran shi zuwa ga me? In masu sharrin suka rinjayi masu alheri, to aikin shi na sharri zai yi. In masu alheri suka rinjaya kuma aikin shi na me? To yanzu shugabanninmu mutanen alheri ke kusantansu ko na sharri?
To so dole ku ga sharri, ko yana so ko bai so. Durmu ya shi aka yi, durmu ya shi. Kamar yadda aka yi mana canjin kuɗi, daga cewa za a yi canji, tun kafin a fara canjin kuɗi muka ce na ɗaya kuskure ne, na biyu ba zai yiwu ba. Ya yiwu? Ha to bai yiwu ba. Ya zo ya ce mana da Allah ku yi hankuri, bai zo ba. To yanzu dai abin da muka tunkara ba mu san, Allahu a'lam. Yara za su rasa karatu, business zai ruguje. Yanzu ne nake karantawa cikin jarida, an ce gidajen da ke kiwon kaji wajen 600 za su rufe. Don ni tun shekarun da na ce duk kaji na nema a sayar, a sayar duka, domin zan tinga ciyar da su ne suna cin kuɗi kawai ba sa komai. Kun fahimta? Ashe ba ni kaɗai ba ne, kowa ne. Duk wani business da kake zai rufe, domin in kuɗin wuta aka ƙara, kuɗin diesel ya ƙaru, kuɗin lantarki ya ƙaru, ba yadda za a yi ka yi ka samu riba, sai ƙarshen shi kai ma ka kulle, kowa ya kulle, kowa ya kulle. Shine economy, sai ƙasa ta zama tsik, ta tsaya cik. Yara ba sa karatu, malamai ba iya biyan su. Shine fa muka fuskanta. Sannan babu halli. Me kuma hallin? Buga-buga ake yi, a ɗebo kuɗi a ɗan ba fukara. Su waye fukara ɗin? Su waye fukara da za a ba? Sannan wannan kuɗin na mutum miliyan 200 ne, kace za ka ba mutum miliyan 12. Shi ma wanda za a ba shi, ɗauka baka 8,000, mai 8,000 zai maka a cikin halin nan? Kada ka yi fata rashin lafiya kama ka, kada ka yi fata rashin lafiya kama ka. Me zai yi? To saboda haka mu ta addu'a, mu ta addu'a duk inda muka je ayi majlis mu addu'a. Allah ya Allahumma kshif anna al'azab inna mu'minun. Allah mu ka kwaranye mana wannan bala'i, mu mun yi imani, mu miƙa wuyan mu gare ka. Allah ya taimake mu, Allah ya mana mafita. Saboda haka soja, kuɗin nan da an kashe rabin shi a 'yan sanda, aka ɗebi yaranmu, ko sau ɗiban 'yan sanda yana da sauƙi ko a ɗebe shi a 'yan sanda, to da an huta da wannan. Har mutanen daji ɗin nan, ABU ta ce an yi research, mutane makiyaya sun kai miliyan 9 a cikin daji, miliyan 9. Ko ba da nisa ba, yau in kai hanyar nan zan yi nuna maka ruga, duk bayan Allah ne wanda aka ƙone musu kaya, amma da muka yi magana an mayar musu, an biya su. In kai nan a wurin amana na, duk bayan Allah ne. Su ma me yasa ba sa cikin tsaro? A ɗibi 'ya'yansu. Me yasa su ba 'yan Najeriya ba ne? To ai tsari kowane mutane da nasu 'yan tsaro, a ɗebi 'ya'yansu, a yi training ɗinsu domin su hana maɓannata a cikin ƙasa. A'a, duk inda aka ce a kashe kuɗi, ba a kashe kuɗi. Yanzu an sake fitar da kuɗi infrastructure. Infrastructure mai bature daga America, Bill Gates, ya zo ya ce kuna kashe kuɗi akan siminti da ƙarfe, mutane kuma kun basu da yunwa, ba education, ba health. Ga agriculture nan, wake taimakon manomi? Sai dai a magana a wannan propaganda ta yawa. Shekara 8 mun sha propaganda, yanzu kuma mun zo wani zamani kuma propaganda za a fara da shi. Allah shirya da Allah tsare.